Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Bayan komawa na ɗaki ne Ummu ta kalli Khalil ta ce, "Me ya haɗa ka da Auta? Naga tana maka magana kana wani share ta. Sannan na ce ta zuba maka abinci ka ce baka so. To ba na son irin haka, da ka shiga kicin har hawaye na ga ta yi. Gara koma menene ka fito ka faɗa mata da irin wannan hukuncin da kake yi mata." Baya so Ummu ta san me yake faruwa. Ya san sai ta fi shi nuna ɓacin ranta akan hakan, shi yasa ba zai faɗa mata me ya haɗa su da shi ba. Jin bayanin da Ummu ta yi ya tabbatar da na fara nadamar abin da na yi. Shi yasa ya yi min haka dan ya san zan ji zafi a raina. Murmushi ya ce, "Ummu, babu abin da ya haɗa ni da autarki. Lokacin da ta yi min sanda zuwa ban ji bane, ina faman danna waya. Abinci kuwa da nace ta bar shi na hutar da ita ne. Naga tana cin abinci ita ma. Ai ni da Fatima ba a jin kanmu." Ya ƙarashe maganar yana dariya. Jin wannan amsar da Yaya Khalil ya bata ya sa ta ji daɗi. Ta san babu abin da ya haɗa ni da shi, dama zargi kawai take yi. Tashi yayi ya bar falon, ko kallon inda nake bai yi ba. Lallai fushin da Yaya Khalil yake yi da ni mai girma ne. Dan bai taɓa min hukunci irin haka ba. Sai da na bari yayi kusan minti 10 tafiya sannan na nufi ɓangaren sa. Dariya Ummu ta yi sanda ta ga na nufi ɓangaren Yaya Khalil, ta ce, "Kun fi kusa, ai ku ba a jin kanku." Yaya Khalil tun sanda ya koma ɗaki yake kiran Anisa, cikin sa'a ringin uku ta yi ta ɗauka. Sauke wata ajiyar zuciya ya yi saboda yadda yake kiranta tun sanda ta bar gidansu, amma bata ɗauka ba, sai yanzu ne ya samu ta ɗauka. Sallama ta yi masa, ya amsa mata cikin jin daɗin ɗaukan wayar da ta yi. Khalil ne ya ce, "Tuba nake yi, duk da ban san laifin da na yi miki ba kika ki ɗaga wayata." Wata kunyarsa ce ta kama ta ganin yadda ya yi ta kiranta amma ta yi bars. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, Yaya Khalil." Ya ce, "Babu komai sista. Nike da bada haƙuri, na san ke aka yi wa laifi, ke da Yaya Faruk, amma kowane ne dole yi kishin ɗan uwansa. Ni ban ga laifinki ba, sai dai laifin wani baya shafar wani. Anisa, bai kamata ki yi fushi da ni ba bayan kin san ba zan goyi bayan Fatima akan son zuciyarta ba." Ta san abin da Yaya Khalil ya faɗa gaskiya ne, sai a yanzu take ganin wautarta na kin tsayawa ta saurare shi da ɗaukar wayarsa da ta yi. A nan ta ƙara gode wa Allah da ya bata Yaya Khalil a matsayin wanda za ta aura, saboda irin halinsa mai sauƙin kai da fahimta. Ta ce, "Ka yi haƙuri Yaya Khalil, na yi laifi, raina ne ya ɓaci a lokacin." Ya ce, "Babu komai sista, ni dama na fahimci dalilin fushinki." Ta ce, "Na gode Yaya Khalil." Ya ce, "Kin wuce hakan a gurina. Burina ki kasance cikin farin ciki." Suna cikin hira ne na shigo ɗakin da sallama. Juyowa Yaya Khalil ya kalle ni, kana ya kau da fuskarsa ya ci gaba da wayar da yake yi. Sai da na kwashe sama da minti 10 a tsaye ba tare da Yaya Khalil ya gama wayar da yake yi ba. Gajiyar da na yi da tsayuwa ne yasa na nemi gefen gadonsa na zauna. Sai da ya gama wayar ne ya juyo ya kalle ni cikin ɗaurewar fuska kamar ba shi ne ya gama kashe murya a waya ba. Ya ce, "Ina fatan dai lafiya ko? Na ga yanzu muka rabu da ke a falo." Cikin rashin karsashi na ce, "Dama Yaya Khalil, na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru." Ya ce, "Ni ai baki yi min laifi ba, wanda kika yi wa laifi ya kamata ki je ki bawa haƙuri ba ni ba. Ina ganin za ki iya tafiya in dai wannan maganar ce ta kawo ki, dan ni ina da abin yi." Kuka na fashe da shi mai ratsa zuciya. Kafaɗarsa na je na kwanta ina mai ci gaba da kukan da nake yi. Na san zan samu sauƙi a halin da nake ciki. Tausayina ne ya kama Yaya Khalil. Baya so ya nuna min ya haƙura da wuri, ya fi so ya ga mun daidaita da Yaya Faruk. Ya ce, "Wannan kukan da kike yi bai da wani amfani Fatima. Abin da ya fi shine ki yi abin da ya kamata, ki je ki nuna wa Yaya Faruk soyayya. Da kin aikata hakan ina ganin baki da sauran wata damuwa." Cikin kuka na ce, "Zan kiyaye Yaya Khalil, ka yi haƙuri." Shi ma a lokacin zuciyarsa ta yi rauni, ba zai jori ganin kuka na ba. Hawaye ya fara share min ya ce, "Izo ke Fatima, kukan ya isa haka. Please ki daina abin da bana so. Ya kamata a ce yanzu kin san abin da ya dace da ke, ba wai bin son ranki ba. Ya kamata ki kula kuma ki gyara." Na ce, "To yaya, insha Allah zan gyara." Murmushi ya yi min ya ce, "Shikenan auta, komai ya wuce." Daɗi ne ya kama ni ganin Yaya Khalil ya daina fushi da ni. Hira muka ci gaba da yi da Yaya Khalil kamar babu abin da ya faru tsakaninmu. Washe gari Yaya Faruk ne ya zo gidanmu, gaisawa suka yi da Ummu, ya yi mata sallama akan cewa zai koma Abuja.
Addu'a ta yi masa kamar yadda ta saba idan zai koma Abuja. Sanda ya shigo ina jiyo maganarsa. Tsoron fitowa nake yi. Na san bai gama fushin da yake da ni ba. Kiran wayarsa ne ya shigo wayata, ganin sunansa a jikin screen ɗin wayata ya sa gabana ya faɗi. Cikin ladabi na gaishe shi, ya amsa kamar baya so. Ya ce, "Ki same ni a waje, ina jiran ki, kar ki ɓata min lokaci," ya faɗa cikin bayar da umarni. Gani nan zuwa, na bashi amsa a taƙaice. Hijab kawai na saka, na faɗa wa Ummu Yaya Faruk ya kira ni waje, kana na fita. Ko da na ƙarasa inda motarsa take, bai da alamar fitowa daga motar. Knocking ɗin glass ɗin ƙofar na fara yi, sai da ya gama jan ajinsa kafin ya fito daga motar. Gaishe shi na yi, ya amsa min da ƙyar. Sai da ya gama shan ƙamshinsa kana ya ce, "Yau zan koma, na san za ki yi farin ciki da hakan, kar ki yi tunanin dan ba nan za ki aikata abin da kike so, na sa a dinga lura da takunki, ki guji haɗuwar mu idan na kama ki da bijirewa umarnina. Idan buƙatar wani abu ya taso, kya iya yi wa Khalil magana ya amsar miki a gurin Aminu, na bar masa komai, ina ƙara gargaɗin ki ki kiyaye, ina fatan dai kin ji abin da nace ko?" Na ji, na amsa a taƙaice. "Ki faɗa min idan akwai abin da kike buƙata akan hidimar biki, bana jin zan shigo Kaduna sai a satin biki. Idan akwai event ɗin da kika tsara sai ki faɗa min ko kuma ki turo min ta waya. Ni dai ba zai wuce walima da dinner zan yi ba. Na san wasu daga cikin friends ɗina ba za su rasa organizing nasu event ɗin ba." Na ce masa ba na buƙatar komai. Ya ce, "Wannan kuma ruwanki." Sauri nake yi, ina so na biya ta gurin Aminu. Maganar kayan akwati, za mu yi waya da ke sai ki faɗa min kalar kayan da kike so. Duk da Daddy ya ce na bar shi zai yi min akwatin, ni ma ina so na haɗo nawa sai a haɗa. Lallai Yaya Faruk ba ƙaramin shiryawa bikin nan yayi ba, yadda yake maganar abubuwan da za a gudanar a bikin. Gashi yanzu Daddy ya ce zai yi akwati, na san kuma ba ƙaramin kuɗi zai kashe a wurin haɗin akwatin ba, amma a haka yake cewa shi ma sai ya haɗa nasa akwatin. Na san duk sanda yake min ne ya jawo haka. Katse min tunani yayi da cewa, "Za ki iya komawa ciki. Allah ya kiyaye hanya," abin da na iya cewa kenan na koma ciki. Hakika ya ji daɗin addu'ar da na yi masa, sai da ya ga komawa ta ciki kana ya ja motar ya tafi. Bai zarce ko ina ba sai gurin aikin Yaya Aminu. Kiransa ya yi a waya akan ya ƙaraso, kasancewar sun yi waya zai zo ya same shi. Yaya Aminu ne ya fito daga ofis ɗin shi ya zo ya same shi a mota. Musabaha suka yi kafin su nemi guri suka zauna a harabar kamfanin. Tattaunawa suke yi game da yadda Yaya Faruk yake so bikin ya gudana. Sanda Yaya Khalil zai tafi ne ya nemi alfarma a gurin Yaya Aminu akan ya sa ido a kaina sosai, ya lura da takuna da wanda nake mu'amala da shi, ciki kuwa har da Sadiq. Yaya Aminu ya yi masa alƙawarin zai sa ido a kaina sosai, da haka suka yi sallama da shi ya tafi. Zaman kadaicin da yake damuna ne yasa na tambayi Abu zuwa gidan su Yaya Aminu don in yi kwanaki 2, saboda yanzu Yaya Khalil bai cika zama ba, yana zuwa kamfanin su Abu kafin ya fara aiki. Da ƙyar na samu Abu ya amince min, kasantuwar yadda bikina ya matso kusa, ni kam ko a jikina gani nake yi kamar ba ni za a yi wa auren ba. Shiryawa na yi cikin wani lace kalar ruwan madara, an mishi ratsi da kalar army green. Ɗinkin an min riga da skirt ne six pieces, gyalama da takalmi da jakata duka ruwan madara na saka. Kwalliyar da na yi ba ƙaramin amsar jikina ta yi ba. Sallama na yi wa Ummu na fito, Yaya Khalil ne zai sauke ni a gidan. Bayan mun ƙarasa gidan ne ya yi parking ɗin motarsa a waje, muka jera a tare muka shiga gidan. Anti Jidda muka samu a falo da su Humaira suna kallon cartoon. Lokacin da muka gaisa da ita ne take tsokanarsa da cewa ina ya bar Anisa muka zo ba tare da ita ba. Ba ta amsa yayi da cewa bata san ma za mu zo ba, ai da ta biyo mu. Sun dan taɓa hira da Anti Jidda, yayi wa su Nabil da Humaira wasa kafin yayi mana sallama ya tafi. Tunda na zo Anti Jidda ke tsokana ta da amarya kin sha kamshi. Faɗa min hakan da take yi sai na ji takaici ya kama ni ma. Nasihohi da jan hankali akan zamantakewar aure da sirrin gyaran jiki duk sai da Anti Jidda ta zauna ta koya min. Wasu littattafai ta bani, ki gyara da kanki, sinadarin ma'aurata, musan kanmu maza da mata da dai sauransu. Ga kuma littattafan girki nan kala daban-daban wanda ta haɗa ni da su. Duk da ni ma ba baya bace wajen iya girki. A cikin nasihar da take min ne cikin dabara take ƙara nuna min in yi haƙuri, in yi wa Yaya Faruk biyayya, ko babu komai shi ɗan uwana ne kuma wanda zai zama mijina. Ni dai kawai sauraron ta nake yi ba dan na bawa nasihar ta ta muhimmanci ba. A wannan lokacin tunanina duk yana gurin doctor ne. Dan kwana 2 ba mu haɗu ba, gashi ina son ganin sa amma ban san wace hanya zan yi amfani da ita ba wajen ganin sa. Ina tsoron hukuncin da zan fuskanta a gurin Yaya Faruk duk da na san baya gari. Na san tun da ya ce ya sa a lura da takuna har zuciyarsa ya faɗi maganar. Matsalar dai bata wuce ban san waye saka ba. Lokacin da Yaya Aminu ya dawo ya ganni ya yi murna da zuwa na, haka muka zauna muna ta hira da shi. Yaya Aminu sai wata kulawa ta musamman yake bani, na san hakan baya rasa nasaba da auren da ya ga zan yi. Sai tambaya ta yake yi me nake so ya siya min.
Har gajiya na yi da bashi amsar bana buƙatar komai. Da ya dame ni da tambaya ne na ce masa komai ya yi min ina so, ni ba ni da zaɓi. Da haka muka yi sallama da shi na wuce ɗakin su Humaira. Washe gari bayan na taya Anti Jidda aikace aikacen gida, na zo na zauna ina kallon wani Indian film. Kiran doctor ne ya shigo wayata, ɗauka na yi, yake sanar da ni ya za mu yi mu haɗu, yana so mu yi wata magana. Ni kaina zan so mu haɗu, sai dai hanyar da zan bi mu haɗun ne zai yi min wuya. Tunda dai mun gama makaranta, gashi babu inda nake zuwa. Sanin Yaya Aminu baya nan yasa na kwatanta masa gidan Yaya Aminu, na ce ya zo ya same ni a can. Ba ɗauki wasu mintuna ba sai ga kiransa ya shigo ya sanar da ni cewa ya ƙaraso. Tashi na yi na janyo hijab na wuce ɗakin Anti Jidda na yi mata ƙaryar Yaya Faruku ne ya ba wani abokinsa saƙo ya kawo min. A gaban gidan ya yi fakin ɗin motarsa. Ina zuwa ya buɗe min ɗaya ƙofar na shiga. Musayar kallo muka yi ni da shi, kowa da irin saƙon da yake so ya isar wa ɗan uwansa. Ni ce na katse shirin da cewa, "Doctor, ina wuni, yaya aiki?" Ya ce, "Lafiya ƙalau Zara." Shiru ne ya ƙara ratsawa tsakaninmu kafin doctor ya fara da cewa, "Zara, ina ganin wannan haɗuwar da muka yi da ke ne nake son mu yanke decision. Bana so mu tsaya muna ɓata wa junanmu lokaci. Kin ga dai abin da yayanki, ko kuma na ce masoyanki, ya yi min akan ya ganni da ke. Duk takamarsa ke zai aura. Ina so yanzu ki fito ki faɗa min ke me kika yanke game da ni. In har kin zaɓi aurensa ne, to ni gara na haƙura duk da sanda nake miki. Idan kuma ni kike so kamar yadda kika faɗa min, ina so ki ƙara tabbatar min mu samo maslaha a yanzu. Saboda lokaci na ƙara ƙurewa ba mu nemar wa kanmu mafita ba. A tunanina zan iya haƙuri da doctor na auri Yaya Faruk ko da bana jin son sa a raina. Sai dan san da yake min da kuma 'yan uwana da suka nuna sun fi son na aure shi, sai a yanzu nake ganin wautata na yanke hukuncin haka wurin auren Yaya Faruk da zan yi. Alhali ga wanda zuciyata take muradi, take masa san da ba zai misaltu ba, wanda son sa ya gama da baibaye cikinta, kullum da shi take kwana take tashi da tunaninsa. Yanzu magana da doctor ya zo min da ita ta yi min tsauri, zaɓin raina zan bi ko abin da 'yan uwana da iyayena suke so zan bi? Ni kaina na gaji da wannan al'amarin da yake zuwa ƙarshe, gara a yi mai yiwuwa tsakanin Yaya Faruk da doctor. Anya kin yi wa Yaya Faruk adalci duk irin san da yake nuna miki, amma za ki bi san ranki? Abin da zuciyata take faɗa min kenan, wata zuciyar kuwa cewa take min babu wani maganar adalci, zan ba wa zuciyata ne abin da take muradi. Sadiq ne ya katse min tunanin da nake yi da cewa, "Ke nake sauraro Zara, me kika yanke?" Ya ƙarasa maganar yana kallo na. Ajiyar zuciya na yi kana na ce, "Doctor, ka san kai nake so, ni kaina ban san irin san da nake maka ba. Tuntuni nake neman hanyar da zan samar mana mafita don mu samu mu ci ribar soyayyar mu ta hanyar yin aure, amma na rasa. Na bar maka komai Sadiq, duk hukuncin da ka yanke yayi min." Wani lallausan murmushi yayi yana jinjina irin san da nake masa, wanda har na bashi zaɓin yanke hukunci ba tare da tunanin wani irin hukunci zai yanke ba. Ya ce, "Kenan zaki iya haƙura da Faruk don ki aure ni?" Ya faɗa yana min wani irin sihirtaccen kallo. Jimnai ina tunanin irin hukuncin da zan fuskanta na ƙin auren Yaya Faruk, alhalin komai ya zo ƙarshe tunda biki bai wuce wata ɗaya da satuttuka ba. Idan na duba halin da zan shiga idan na rasa doctor, na gwammace na fuskanci kowane irin hukunci ne in dai za a bar ni da shi. Da wannan na samu ƙarfin gwiwar amsa masa da cewa, "Eh, zan haƙura da aurensa in dai a kanka ne." Ya ce, "Good, abu na gaba shine ya za a yi ki guje wa auren nasa?" Nan na tsaya tunanin hanyar da zan bi wajen ruguza auren, amma ban samu ba. Ƙarshe dabara ce ta faɗo min, shine in bar garin har bayan biki. Idan aka ga bana nan za a haƙura da auren, idan ya so idan komai ya lafa sai na dawo na ba wasu Abba haƙuri da Yaya Faruk. Idan ya so sai a ɗaura mana aure da Sadiq. Wannan shawara ce ta yi tasiri a raina. Faɗa wa Sadiq na yi shawarar da na yanke, shi kansa ya bani goyon baya akan hakan. Wannan ita kaɗai ce hanyar da za mu bi don ganin mun cimma burinmu. Shawarar da ya ƙara bani ita ce kar in nuna wa kowa komai a game da plan ɗin namu. In ci gaba da shirye-shiryen biki har lokacin da muka ga ya kamata na yi tafiyar. Muna cikin wannan maganar ne motar Yaya Aminu ta shigo layin. Ban wani tsorata ba tunda ina cikin mota. Na san ko ya tambayi Anti Jidda za ta faɗa masa ƙaryar da na yi mata. Yaya Aminu na shiga falo ya nemi guri ya zauna. Anti Jidda ta ɗauko masa abinci da drinks ta kawo masa. Ya fara cin abincin ne yake tambayar ina nake. Jin shiru ban fito na yi masa sanda zuwa ba. Sanar da shi ta yi abokin Yaya Faruk ne ya zo kamar yadda na faɗa mata. Dakatawa ya da cin abincin ya ce mata bari ya leƙa ya ga kowaye. A lokacin ni kuma na fito daga motar ni da doctor muna ta kawo idea yadda komai zai tafi ba tare da an samu matsala ba. Sauran dabara sai mu bar shi ne akan sai mun haɗa a waya. Yaya Aminu shi kuma a lokacin ya fito ya tsaya a bakin gate yana kallon mu. Juyawar da zan yi muka haɗa ido da shi. Sai a lokacin ya lura da sanda ya dawo ya ga motar amma bai san ni ce a ciki ba. Sallama na yi wa doctor akan cewa zan koma gida, Yaya Aminu ya dawo. Nan muka yi sallama da shi ya tafi.
Ni duka tunanina Yaya Aminu bai ga fuskar doctor ba, shi yasa na fara tafiya ta cikin kwanciyar hankali ba tare da wata fargaba ba. Ganin ina tahowa yasa yayi saurin komawa cikin gida. Yana shiga ya fara yi wa Anti Jidda faɗa, wai akan me za ta bar na je gurin doctor bayan ta san an kusa biki na. Tabbatar masa ta yi da bata san shine ya zo guri na ba, da bata bar ni na fita ba. A lokacin da na shigo falon da sallama, Anti Jidda ce ta amsa min ciki ciki, da alama ita ma ranta ɓace yake. Yaya Aminu kuwa sai watso min banzan kallo yake yi. Hakan yasa jikina yayi sanyi, duk da ban san me nayi ba, nayi ƙarfin halin yi masa sanda gida. Maimakon ya amsa min sai ma nufo ni da yayi. Ban yi tunanin wani abu zai min ba, shi yasa ban gudu ba. "Daga ina kike?" Yaya Aminu ya tambaye ni cikin ɗaure fuska. "Abokin Yaya Faruk ne ya zo, shine ya turo shi guri na ya bani sako ya kawo min." Wani irin kallo ya watsa min mai nuna alamar tambaya, kana ya ce, "Ina saƙon da ya bayar?" Cikin dabircewa na ce, "Ya ce an jima zai dawo, yana sauri ne ya bar shi a gida." Ban gama faɗa masa abin da zan faɗa ba ya ɗauke ni da wani lafiyayyen mari. Cikin faɗa ya ce, "Uban wa zaki raina wa hankali? Ko kina zaton ban gane wannan doctor ba ne? Zaki ce min abokin Faruk ne? Ban faɗa miki ki rabu da shi ba, kina da wanda zaki aura? Yau ba gobe ba su Abu za su ji wannan maganar. Na gaji da rufa miki asiri. Dama Faruk na san haƙuri yake yi da ke akan abin da kike yi masa. Saboda wannan doctor ɗin, tunda shi so ya rufe masa ido ba zai iya hukunta ki ba, yau za ki ji a jikinki, ki je ki ɗauko jakarki mu tafi gida." Kuka na fara yi sosai ina ba shi haƙuri akan yayi haƙuri kar ya faɗa wasu Abu, amma bai saurare ni ba. Ita kanta Anti Jidda na ba ta haushi, amma ganin kukan da nake yi ya karya mata zuciya, yasa ta fara bawa Yaya Aminu haƙuri akan yayi haƙuri, amma ko sauraron ta bai yi ba. Ganin ban da alamar tashi na ɗauko kayana yasa ya janyo hannuna ya kai ni mota ya kulle ya shiga ɓangaren driver ya ja muka tafi. Muna zuwa gida ya riƙo hannuna kamar wacce ake wa jagora. Main falo muka nufa, yana ci gaba da yi min faɗa yana ɗaura laifin ga doctor, wanda ya ce in dai suka haɗu sai ya ci masa mutunci tunda shi ne yake hure min kunne. Jin yadda yake aibata Sadiq yasa na yi ƙarfin hali duk da tsoron da ke raina na ce, "Yaya Aminu, ka daina ganin laifin Sadiq. Allah ne ya jarrabe mu da son junanmu, abu ne mawuyaci a lokaci guda na cire sansa." Maganganun da ya ji ina faɗa masa ne ya harzuka shi, ya finciko AV ɗin wayar da ke manna a jikin DVD ya fara zuga min ita a jikina. Dukan da yake min ne ya sa ni kururuwa ina ta kuka. Jin kuka na ya sa Ummu da Abbu suka fito daga ɓangaren su suka nufo falo. Shi kansa Yaya Khalil yana cikin ɗakinsa yana jiyo ihuna, shi ma a lokaci ɗaya suka nufo falon don ganin me yake faruwa. Yaya Khalil kuwa da ya ga dukan da Yaya Aminu yake min ya zargi akwai abin da na yi wanda ya sa na tanzara Yaya Aminu yake min irin wannan dukan, shi yasa bai samu ƙarfin zuwa ya cece ni ba duk wani tausayi na da yake ji. Dukan da suka ga yana min ne ya sa Ummu ta daka masa tsawa. "Aminu, menene haka? Wani irin laifi ta yi maka haka kake mata wannan dukan? Ko so kake yi ka ji mata ciwo?" Jin Umma ta yi magana ne ya sa Yaya Aminu ya dakatar da dukan da yake min ya wurgar da AV din, sai faman huci yake yi. Sai a lokacin Abu ya yi magana ya ce, "Ku same ni a falo na." Gaba ɗayan mu muka nufi falon Abu. Jikina kuwa in ban da raɗaɗi babu abin da yake min. Abu ne ya kalli Yaya Aminu ya ce, "Ban ji daɗin irin dukan da ka yi wa Fatima ba, kasancewar ta mace. Kai babba ne, ka fi ta hankali." Cikin ladabi Yaya Aminu ya ce, "Ka yi haƙuri Abu, Ummu ke ma dan Allah ki yi haƙuri." Abu ya ce, "Babu komai Aminu, dama ba laifi kai ba, sai dai ina so ka san ita mace ce, a hankali ake binta, yanzu faɗa min me ta yi." Yaya Aminu ne ya nisa kana ya ce, "Abu, akwai abin da yake faruwa wanda ban faɗa muku ba. Na ɗauka matsalar ƙarama ce da ni kaina zan iya shawo kanta ba tare da na sanar da ku ba, sai a yanzu nake ganin matsalar tafi ƙarfi na da ya zama dole a ce na sanar da ku." Ummu ce ta katse shi da cewa, "Wai wace matsala ce haka kake ta yi mana kwana-kwana? Ka fito ka faɗa mana." Tunda na ji Yaya Aminu da gaske yake yi faɗa zai yi, jikina ya ƙara yin sanyi. Ban san yadda za su ɗauki maganar a gunsu ba, hukuncin da za su yanke min shine ya fi tsaya min a rai. Gyara zama Yaya Aminu yayi ya kwashe dukkan abin da ya sani tsakanina da Faruk da kuma Dr. Sadiq da abin da na faɗa masa yanzu akan Sadiq ɗin. Shiru ɗakin ya ɗauka kamar babu kowa a ciki, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa game da ni. Ni kuwa ina can a raɓe kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Babu abin da nake yi sai aikin ƙifta idanuwa. Abba ne ya jagoran numfashi kafin ya juyo da kallonsa zuwa gare ni ya ce, "Fatima, abin da Aminu ya faɗa min gaskiya ne?" Na san ko wani abu nake sha ba zan iya kallon Abu in ce masa bana son Yaya Faruk ba, a ce wai na zaɓi bare a kan shi. Na san abin da zai min sai ya fi na kowa muni, ganin yadda ya ɗauki Yaya Faruk kamar Yaya Aminu. Shiru ma a wannan lokacin sai ya fi min amfani. Ummu ce ta daka min tsawa ta ce, "Ba da ke ake magana ba Fatima, kika yi wa mutane shiru? Ko mu ma za ki fara gwada mana fitsarar da kika koya?"
Har yanzu na kasa buɗe bakina in yi magana, sai share hawaye kawai nake yi. Tun sanda abin ya faru, Yaya Khalil bai yi magana ba, sai bina yake da ido. Abba ne ya ci gaba da cewa, "Fatima, ke nake sauraro." Ba ni da wata sauran dabara da ya wuce in fito in faɗa wa Abba da Ummu abin da yake raina. Wataƙila su duba uzurina, su fuskance ni, su bar ni da wanda nake so. Da wannan na samu karsashin yin magana. Na ce, "Abu, ka yi haƙuri, ni ma ba laifina ba ne. Na yi dukkan wani ƙoƙari akan in so Yaya Faruk a raina don in faranta muku da kuma shi kansa Yaya Faruk ɗin da ya nuna min soyayyarsa har zuwa yanzu da ake maganar bikinmu. Amma zuciyata ta ƙi karɓar tayin soyayyarsa. Zuciyata ta yi nisa a kan Sadiq. Abu da Ummu, don Allah ku tausaya min, ku fahimtar da Yaya Faruk. Na san zai fahimce ku." Na ƙarashe maganar cikin kuka. Abba ne ya kalle ni ya ce, "Ina sauraron ki Fatima, yanzu me kike so in miki?" Ba tare da jin tsoron hukuncin da zai biyo baya ba na ce, "Abu, so nake yi ka bawa Yaya haƙuri, ya haƙura da ni, ya haƙura da aure na, ni Dr. Sadiq nake so." Kowa a ɗakin bina yake da kallo, a yadda na fahimci kallon da suke min ya nuna ban san abin da nake yi ba. Ummu kuwa da ɓacin rai ya kasa ɓoyuwa, tashi ta yi ta zo ta tsinka min kyawawan mari lafiyayyu guda biyu, wanda hakan ya haddasa min ganin taurari a fuskata. Rabon da Ummu ta kai hannunta a jikina har na manta, ballantana har a kai ga tamare ni. Yau na san ran Ummu ya ɓaci, kasancewarta mai haƙuri da sanyin hali. Na san za ta iya min abin da ya fi haka in dai akan Yaya Faruk ne. Cike da ɓacin rai ta ce, "Inda na san akan haka Aminu ya dake ki, da ko fitowa ba zan yi ba har na yi masa magana. Fatima, ban taɓa tunanin hakan daga gare ki ba. Ki ɗauki wannan maganganun da kike faɗa kamar guguwa ce, don in ta kaɗa ta tafi, ta riga da ta tafi kenan. Ci gaba da wannan maganganun zai iya sa ki fuskanci mummunan hukunci daga gare ni, don haka ki kiyaye." Abu ne ya katse ta da faɗan da take min ya ce, "Hajiya, ƙyale ta, ki zo ki zauna." Bata musa masa ba, ta dawo gurin zamanta ta zauna ba tare ta ƙara cewa wani abu ba. Kowa idan ka dubi yanayin da yake ciki ransa a ɓace yake. Abu ne ya saki murmushin takaici wanda bai kai ciki ba ya ce, "Na ji bayanin ki Fatima, ina so ki saurari abin da zan faɗa miki da kyau. Wannan maganganun da kike faɗa min wai ba kya son Faruk, kina da wanda kike so, na ɗauke shi ne a matsayin shirme. Fatima, abin da kike so a yi miki mai wuya ne. Ba na magana biyu, ba ni na haɗa ki da Faruk ba, ballantana ki ce min za a yi miki auren dole. Hasali ma baki taɓa nuna mana ba kya son sa ba. Sai yanzu da kika ga komai ya zo ƙarshe sannan zaki bijiro mana da wata magana mara amfani. Ina so ki sani ko babu amincewarki sai kin auri Faruk. Ina so ki sani ba ki da wani miji bayan Faruk. Zan iya nemar wa Faruk aure a ko ina ne, ballantana ke mallaki na. Baki isa ki lalata mana zumuncin da ke tsakaninmu da 'yan uwana da kowa yake sha'awar mu ba, wanda tun kan a san za a haife ki muke yin sa, sai ke a rana ɗaya kike so ki wargaza mana shi. Waɗannan su ne maganganun da zan iya faɗa miki, shawara ta rage naki. Abu na ƙarshe da zan faɗa miki shine ban yarda ki ƙara fita daga gidan nan ba sai idan ni na umarce ki." Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye shiga bedroom ɗinsa. Wani irin kuka na fashe da shi. A lokacin zuciyata wani irin zafi take min da irin hukuncin da Abba ya yanke a kaina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.